بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, na farko zan fara da yin mana jaje tukuna da cewa azama Allah ujurana bi musabina bil Hussein alaihi salam wa ja'alana wa iyyakum min al-talibina bi tharihi ma al-imam al-mahdi min ali Muhammadin alaihi salam. Muna cikin wani lokaci na wani yanayi na jaje, sai kuma jajen mu ya haɗu da jaja daban-daban ma a daidai wannan lokaci. Wannan lokaci na Ashura na bana sai ya zo mana har wala da tuna waɗansu waƙoƙi a baya wanda aka yi akan 'yan uwa, waƙiyan Ƙudus shekara 9 da suka wuce a watan Yuli 25 ga shi, wato rana kamar ta jiya kenan. Sannan kuma akwai wani waƙen da ranar Asabar na manta in ambace ta, don ranar Asabar da na yi magana da 'yan uwa dangane da munasaban waƙen Ƙudus ɗin, na manta cewa a daidai nan ma akwai wata waƙen da aka yi mana a nan Abuja na lokaci wasu 'yan uwa da suna muzahara aka buɗe musu wuta a Eagle Square, wanda aka kashe wasu aka kuma kama wasu, wanda aka kama ɗin har yanzu suna nan tsare a gidan yari na Kuje wajen kimanin su 60 da wani abu. Yau shekara 4 kenan. To yau a lissafin mu Alhamis tana daidai da 9 ga watan Almuharram ne. Dama akan yi ainihin tunawa da abin da akan kira Tasu'a ranar 9 kenan. A duniya da yawa ana ta bikin Tasu'a ɗin a daidai wannan rana. Wato gobe kenan za ta zama Ashura, a ran Juma'a kenan. A lokacin mun ba da sanarwa ranar Talata cewa shekara ta ƙare. To a lissafi shekara ta cika kwanaki 354. To ni na ɗauka za ta kai 55 ne, domin abin da muka rubuta kenan ba har muka ce za ta kwana 355 ne, don ta ƙare da huɗu, 44. Huɗu zai shiga ciki. To amma da yake ƙidayan shekaru na kabisa ɗin a ba yana bin lalai ko duk shekara 4 ba ne. Yana yi so wajen in ka ce huɗu tana shiga cikin 30 sau nawa ne? Yau wato, amma a shi na kabisan yakan kama sau bakwai ne, ba sau shida ba. Saboda haka yana iya wani lokaci ya zama ya ƙaru ya fi haka nan. Ba yana zama duk shekara 4 ba, wani lokaci yana iya zama uku ma yayi. Saboda haka sai ni ran Talata duk an ce shekara ta ƙare. To kuma mun sa a duba mana wata, jaririn wata kenan. To kuma sai aka rashin sa'a duk inda aka saba ganin wata ɗin duk an duba rannan an yi hadari. To ba mu da tabbas watan nan ya tsaya ko bai tsaya ba, ba mu da tabbas saboda ainihin duk an yi hadari a inda aka saba ganin wata ɗin. To kuma sun da muka ga duk ko ina ma suna bikin shekara ta ƙare, sai muka ce to shikenan, yau bata zama kabisan kamar yadda muka tsammata ba kenan, bata ƙara kwana ɗaya ba, ta ƙare ɗin kenan. To kuma na gan shi kai tsaye an nuna a Karbala ana misayan tuta ran Talata, don kuma an saba a ƙarshen shekara ake yi, ana gobe 1 ga wata. To haka kuma aka sauke koren tuta akan ƙubban Abul Fadl Abbas alaihi salam da kuma jan tuta akan ƙubban Abi Abdullahi Hussein alaihi salam, aka maye gurbin su da baƙaƙe. Duk kuma na kalle shi kai tsaye ana nuna a talabishin a lokacin kai tsaye. To kuma suka tashi da aka tashi lissafi ranar Laraba 1 ga wata, Alhamis 2, Juma'a 3, ana nan sai ran 5 ga wata kawai sai suka canza, suka ce kuma yanzu Ashura ran Asabar ne. Yanzu kuma sun dawo lissafin yau 8 ne ga wata wajen. Sun ce to shikenan, Wanda ni da tun farko ma sun ce ran Laraba, Laraba ne ƙarshen shekara, ni ma da mun tafi hakan. To amma dai kusan duniya duk har da Iran da su Pakistan ina duk dai yau 9 ne, gobe 10, duk kuma gobe za su yi Ashura. Saboda haka dai shikenan za mu yi Ashura ɗin gobe ɗin. Alabashi kuma dai da yake ba mu san ba, ni yanzu ban san ko yadda suka canza lissafin daidai ne ba. Amma ma ba lokacin mun dai ɗauka tun da dai an ɗauka shekara ta ƙare, zance ya ƙare kawai shikenan sai mu tafi haka. To lokacin Ashura adatan mukan zauna ne mu karanta tarihin abin da ya faru. Akwai littattafai da yawan gaskiyar ake suke da unwanin Maktal Imam Hussein. Misali su irin su akan karanta tiriyan tiriyan tun daga fitowan Imam Hussein daga Madina zuwa Makka, da zaman shi a Makka, da tasowansa daga Makka akan hanyarsa zuwa Karbala, da abin da ya faru a Karbala ɗin tiriyan tiriyan a har ya zuwa lokacin da ainihin aka ɗibi iyalan gidansa aka tafi da su birnin Kufa, sannan kuma aka kwashe su tare da kawukan wa'annan bayan Allah aka da su gari gari har zuwa Dimashq. Sannan kuma da abin da aka yi masu a Dimashq, da kuma yadda ainihin suka baro birnin Dimashq suka sake dawowa za su je hanyar su ta Madina suka bi ta Karbala. Ya dace da kamar ranar 40, sannan kuma su wuce san su Madina, da yadda aka tarbe su a Madina, da yadda aka yi jaje, aka yi kamar ya zama ba kamar sabo, aka yi ta koke-koke. To su ne ainihin akan ba da tarihin a taƙaice, a gurguje haka, a tuna musamman ainihin waƙen Karbala ɗin, a yi koke-koke da abin da ya faru. To na san irin wannan da yake an yi ba ɗaya ba biyu, kuma dai yana da kyau a ta maimaitawa. Kamar ko ranar Gadir na yi wata magana na cewa ko wani malamin mu da aka tambaya, wani ya tambaye shi ya ce masa, wai me yasa kuke ta tunawa da Ashura ne alhali abu ne da riga ya faru ya wuce? Sai ce muna yi ne don kar a manta, kamar yadda aka manta da Gadir. Don Gadir ainihin ya zama mantaccen abun ka faɗa ma mutane za su kai maka garau ne mafi yawa. Babban idi amma mutane ba su san shi ba, saboda mene? An ɓoye shi. To shi ma da ainihin ba don ana raya al'amarin Ashura ba, da ainihin ma an ce ainihin shi Imam Hussein ya rasu ne kawai. Sai a ce ya tashi za shi Kufa garin babansa, sai ka san wahalan tafiya, sai ciwon ajali ya same shi, sai mutu a wani wuri da ake ce Karbala, sai aka bizne shi a nan. Shi kenan, ba za a ce ba za a faɗi abin da ya faru ba. Kuma ko kuma ainihin waɗansu su ce, malamai su ce an haramta faɗa saboda zai kawo rarraba tsakanin musulmi ko kuma wani dalili ne. To amma da yake ana ta raya al'amarin, ana ta raya al'amarin, sai ya zauna daram. Da masoya da maƙiya duk suna gani. To raya al'amarin Ashura raya zukata ne, domin raya ta ne da ainihin abin da Imam Hussein ya fito domin sa. A cikin wasiyarsa wanda ya rubuta da hannunsa kuma ya miƙa ma ɗan uwansa Muhammad, wanda aka fi sani da Ibn al-Hanafiya, ɗan Amirul Mu'minin ne, amma sai ana ce mashi Ibn al-Hanafiya. Hanafiyan mahaifiyarsa ce, sai ya shahara da wannan suna hakan, amma dai ɗan Amirul Mu'minin ne, ƙanin Imam Hussein ne. To sai Imam Hussein ya danƙa masa wasiyarsa. A ciki ya rubuta ne ce ainihin bayan shahadatai ne da salati ga annabi kuma da abin da ya shaida, sannan sai ce kuma da yanzu ya fito ne ba fitowan tinƙaho da taƙama da zalunci ba, yana nufin kawo gyara a al'ummar kakansa, yana son ya umarni da mai kyau ya hana mummuna. To wannan wasiya tasa ta nuna taƙaice ainihin manufar fitowarsa. Ya fito don gyara ne.
Gyara a wannan al'umma. In ka ji an ce gyara, me yake nufi? Abu ya lalace kenan. In ka ji an ce a gyara wannan motar, to mota ɗin tana da matsala ke. Idan aka tunda aka ce gyara al'umma, to ainihin ana son a daidaita ta zama daidai don ta fanɗare, ta zama bisa kan daidai. Na'am, akwai wata kalma da ake ce mata, ba mu da ita ma a Hausa, sai dai kila mu ara, ana ce mata maintenance da English. Na ga wani a Madina irin masu aikin harami ɗin nan, sai nake ce mishi, wani ɓangare kake aiki? Kwana biyu ban ganka ba. Sai ya ce man yana maintenance time. Na ce mene? Ya ce ina maintenance. Ni dinga faɗa ban gane me yake cewa ba. Sai na gane ce okay, maintenance yake nufi. Ya ce yana kuma ɓangaren maintenance ne. Maintenance. To kun san shi maintaining yana nufin abin a bashi kamar yadda yake, ba gyara ba kenan ba. Wato bai lalace ba, amma ana ƙoƙarin a tabbatar lafiya lau, kamar wato wuri ka shashshare shi ka gigiya, ba ma yi ƙura ba, ka gogoje ko ina ka hana ƙuran ma zuwa. To kana maintaining kenan. Kaman kuma abin hawa, musamman kaman jirgin sama. Mutane mota kila sai sun ta fara ƙara su kai wajen gyara, amma jirgin sama ba a jiran sai ya fara matsala a je a gyara. In ya ba da matsala a sama fa, ba za a yi fakin ne? Ba ka san mota in ka ji tana ƙara za ka yi fakin a duba mai ke faruwa, amma in jirgin sama ne za a faɗo kenan. Saboda haka shi jirgin sama maintaining ɗin shi ake, ba gyara shi ake, sai an duba komi da komi kafin ya tashi. Sun san wani Mustapha wanda ya ɗan samu wani shi pilot ne yake ce man suna da ƙa'ida ne na cewa ƙusa kowane noti akwai lokacin da yake yi, to komin kyansa cire shi ake a sa sabo. Ya ce ya taɓa zuwa gyaran jirgin sama a Lagos daga Maiduguri, sai ga shi mutumin ya cire notin ya gan shi lafiya lau sai ya mayar. Da aka gama sai shi ba zai hau jirgin ba, don ka'idan shi komin kyansa a cire ne. Na ba ku misali ne da shi maintenance. To maintenance ɗin al'umma shine bayan ta gyaru ta zama daidai, to kuma dole a yi maintaining ɗinta a daidai haka nan. In ba ka ba mene za su sake lalacewa yawa. To kun ga mission ɗin Imam shine bannan al'umma ta koma daidai kuma ta ci gaba a daidai ɗin. A maintaining da wata ibara a gyara ta, a yi maintaining ɗinta. Manufa kenan. To wannan manufar sai ya ƙarata a an gutsura kansa, ba kai ga yin islah ɗin da ya fito, ba kai ga islah ɗin ba, sai ya ƙarata a shahada. To san ne muke cewa to shi Imam Hussein ya yi juyi, ta sai su tamaki ya juyi, ya yi juyi, ya yi saura, ya yi juyin juya hali. Wani irin juyin juya hali? Ce ai wannan ba da kan nan nasa da ya yi akan wannan manufar ya nuna maka cewa wannan shine abin yi ga kowa har abin sai ya tabbata. Wannan shi to lokacin da suka ce yanzu abin da suke so gare shi shine ya miƙa wuya, ya mubaya'a ga Yazidu. To da abin a ce yayi ne, la sama Allah, dama ba zai yi ba, dama ba zai yiwu ba, kaddarawa muke. To da a ce mutum ya da kaddara sai ce to shikenan ya bi Yazidu. To da wannan yana nufin kenan shikenan an kafa wata sunna wanda za ta zauna daram. Wa ake bi? Wanda duke da iko, ya yi daidai ko bai daidai ba. Idan kuma ka ce a ai ba haka ba, sai a ce kafi Husaini da aka ba shi zaɓi tsakanin a cire wayansa da ya baya, ai mu baya ne ka kai shi ne. Saboda haka yanzu sai ya zama addini shine bin sarakai, saladinul jawr, ko me suka yi kuma sai a bi su. To amma sai Imam Hussein ya nuna cewa a'a, sai dai a cire kan nasa.
Sai ƙarata an cire kansa, sai aka masu hankali za su fahimci cewa to ashe za a tsaya ne kyam a wannan tafarki, ko kuma koda ko za a ba da rai, amma ba za a yi saranda ba. Sai muka ce ya kawo sauyi, ya kawo sauyi ko babba. Wannan sauyin da sannu za a gan shi a aikace, amma shi yanzu ya cimma buri, ya nuna ma duniya cewa ainihin ga inda addini yake. Yanzu duniya ta fahimci to ina ne addini yake, wajen sarakai take masu iko, ko tana wajen ma'abota addini, kuma wanne ake kasancewa tare da Allah ta'ala ya ce ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Su wane ne sadiqin din da zaka kasance tare da su? A nan Allah ta'ala ce wa kunu ma'as sadiqin. Kun san suna murguɗa ulul amri, wa ati'u Allah wa ati'u rasul ulul amri minkum, sai suka ce ulul amri wai shugabanni ne. To su ne sadiqina? Inda zaka ce masu ulul amri, in wanda ya ce sarakai ne ulul amri, sai mu tambaye shi to su ne kuma sadiqina? Sai kile shiru ya ce kai, yanzu sarakai ka ce masa sadiqina, masu gaskiya, ma'ana kenan su duk cikinsu masu gaskiya kenan. Ka san dole ka fara tunani ko lalle ba to, amma Allah ta ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, kunu ma'as sadiqin. To ka san ko sadiqin ɗin nan dole zai zama tunda Allah ta ce ka kasance tare da su, to ba zai kasance za su saba ma Allah ba, ba zai yiwu ba. Akwai wani fitaccen malamin da ake masa kinaya da Imamul Mushakkikin, din ya sa shakka akan kowane abu. Fakhruddin Ar-Razi, wanda ya kan kawo abubuwa daban-daban, ya sa shakku abubuwa daban gaske. Amma shi da bakinsa ya ce shi ba imamun mashakkiki na ba ne, tunda bai sa shakka a isma din Sayyida Zahra ba, ba ya shakku kan wannan. Wannan za mu iya cewa malami ne sunni, an fahimta, ya ce amma ba ya shakkan cewa Sayyida Zahra ma'azuma ce, saboda haka ba shi ba imamul mashakkiki na ba ne kamar yadda suka ce masa. To shi ma sai ya ce to lalle kan ayan kunu ma'as sadiqina ɗin nan to ta nuna gaskiyan abin da shi'a suke faɗa na cewa a kowane zamani akwai wani imami kuma na ma'asumi ne, kuma lalle dole a bi shi. Ya ce wannan abin tunani tun da an ce Allah ta ya ce kunu ma'as sadiqin, umarni ne wannan, dole ne ka kasance tare da sadiqin. To su wane ne sadiqin? Ya ce to lalle abin da shi suke cewa imami ma'asumi ne gaskiya ne, don lalle sadiqin na lura zama ma'asumai. Yawa. To shi kenan, wato kun ga kenan yanzu an nuna maka hanyoyi guda biyu ne a sarari, a zahiri, ina kake bi, ina za ka bi, ɗayan biyun nan ne, imma tafarkin Imam Hussein ko imma tafarkin la'ananne Yazid. To tafarkin Yazid shine tafarkin fara'ina, fir'aunoni, shine hanyar Fir'auna wanda ya zamani da Annabi Musa, shine tafarkin Namrud wanda ya zamani da Annabi Ibrahim, shine tafarkin duk fir'aunoni da suka gabata, da azzalumai da mujirmai da suka gabata, da wanda suka zo bayan nan, tafarkin su ne, sunnan Yazidu suke bi. Ko kuma in ce shi ko sunnan Fir'auna, zan ce sunnan Fir'auna ya riga su. Ga lura da cewa muluka duk gaba ɗaya kusan sunnan Fir'auna suke bi. Yadda Fir'auna ya tinƙaho ya ce alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti am ana khayrun min hadha alladhi huwa mahin wa la yakadu yubin falawla ulqiya alayhi aswaratun min dhahabin aw ja'a ma'ahu al-mala'ikatu muqtarin. Wannan mantikin Fir'auna ne, ba ni ke da mulkin Misra ba, kuma wannan ƙoramu na kwarara ƙarƙashi na, ma'ana Nilu na ƙarƙashin ikonsa ne, tunda duk arzikin Misra a Nilu ne, to wa'annan to yana ƙarƙashin ikonsa ne. To ya ce ni na fi ko wannan wanda ba ko a bakin kowa yake ba, mu yana nufin Musa alaihi salam, bai ma iya magana ba, an ce Musa yana in yana.
To me yasa ba a aiko musu zarambuwa ba na zinariya? Suna sa zarambo, shi alamar mulki a lokacin kambu ne. Kusan kambu ana ɗora a hannu kamar yadda ake mulki agogo haka ɗin, to sai a ɗaura shi na kambu ɗin. To wannan kambun nan na zinari ake yi. To shine in ka ga mutum da shi a hannunsa, to sarki kenan, alamar mulki kenan a lokacin su. To shine sai ce, to shi me yasa ba a wurgo mashi kambun shi na zinari ba? In mulki na sai a wurgo daga sama ce ga kambun shi na sai ku ni ba gana ban ji ba gana na gana kuna gani. Ko kuma ya zama mala'iku su biyo shi ɗu suna raka shi. Kun san idan sarki zai tafi, dogara su bi shi ɗu suna kare shi. To shi Musa ɗin nan, me yasa sai a gan shi yana dogara sanda kawai shi kare? To shi sai Harun. To a ga mala'iku mana suna bin shi ɗu, a tabbatar da cewa eh, haka a daga sama aka aiko shi, ga zaren buwan shi na hannu na zinari, ba kuma mala'iku ɗu suna bin shi. Kaga daga gaskiya ne daga wajen Allah ke. To su mutanensa suka yi garo, suka ce gaskiya ne. Fastahabba qaumahu fa ata'u. Istihfafi wato tafifi ne, abu kamar shi sassauka. Ya mai ka san za ka yi magana da yaro sai ka zama kamar yaro yaro, ko in za ka yi magana da yaro ya kake kana magana da shi kamar yadda baba zai fahimta ne? Sai ka zama yaro yaro kai ma, ka zama kaman kai ma, sai ka riƙa magana kaman mutum yana jin ka bai san da wa kake magana ba, sai ya ɗauka ko baka da hankali, saboda za ka riƙa yin wa'yansu wasanni wasanni ne, ko kamar dun sai ka sauko daidai mustawan hankalin yaron ne don ya fahimci me kake so ka faɗa, ko ba haka ba ne? To shi Fir'auna ya mai da mutanensa kamar waɗansu wawaye, sai ya yi wasa da hankalinsu, ya maishe su kamar ba su da fahimta. To su kuma sai suka bi suka ce ai ko ba ai ko shi Musan ina zaren buwan shi na zinari? To shi ina mala'ikun da suke raka shi? Haka ake mulki ba? In sama suka aiko a ganka ana bin ka mana na dogare. To shi ko sarki ka gani ga kambu na mulki hannunsa, in kuma tafiya ga dogare. To waye mai iko kenan? Waye kamata a bi? Ba Fir'auna kawai wannan kawai dan wane ne ma shi Musa nan? Bai ma gaji sarautan ba, zai zo ya rigima. Fastahafa qaumahu fa ata'u innahum kanu qauman fasiqin. Yawa su mutane fasik, kaga fasikai ne, fasikan mutane, hankalinsu irin nashi ne, shi za suka bi shi. Wallahi mutane har yanzu irin manɗiƙin Fir'auna suke bi har yanzu. Sai ga kullum a wurinsu wai in mutum yana da mulki wai shi za a bi. Kuma a samu waɗansu mutane, ban san me zan ce musu ba. To ba zan ce musu malamai, tun da haka ake ce musu a gari, su ce haka aka faɗa a cikin littafi. An ce a biyayya ne. Wani lokacin wani cikin gwamnonin da aka naɗa, wani an ya tara wasu ake ce musu malamai, wani ya miƙe magana, ni ban san me yake nufi bai faɗa ba. Ya ce ba wanda zai ja da gwamnati sai Allah. Kuma yake nufi faɗa ban gane ba. Wato ba mai ma'anan ba wanda zai ja da gwamnati sai Allah? Wani abu yake a ransa yake so faɗa, bai iya magana din ba, ban sani ba. Amma abin da yake nufi shine kawai ita hukuma ana binta ne, ko mai ta yi kuma ko mai ta yi daidai ne. Shi yasa ya ce ba wanda zai dace ta sai Allah. Maganin ba kan gado, ba kan gado. To shikenan, wato in kuka lura wanda su ake ce musu sai su ce a tafau aya da hadisi za su fassara maka da shi cewa ana bin mai iko ne. To an yi a na farko, kuma har yanzu abin da ake kenan. Har a lokacin Yazid an yi hakan. Wanda suka zo suka yaƙi Imam Hussein su sun ɗauka iko na wanda ke da mulki ne. Almulku liman qahara shine sa constitution ɗin jahiliya. Almulku liman qahar, haka suka rubuta a jikin ƙawa allo sasa. Wanda dai fi ƙarfi shi ke da iko, an gama, shi za a bi kenan ma. In kai ka fi ƙarfi to kai ne ke da iko, an gama, sai a bi ka kawai. To mutum yana iya fin ƙarfi ya dankara mutane su sa su bi shi dole, amma Ce wai dama an Allah ya ce shi za a bi don shi bi ƙarfi. To wannan shi ne abin takaici. Dama shi za a bi bisa ƙa'ida ne, wato ƙa'ida ne. Kun ga misali idan mutum ya kafa mulki kamar na Fir'auna ya kafa yana yanka 'ya'yan Bani Isra'ila. To 'ya'yan Bani Isra'ila, su Bani Isra'ila da yake yanyanka musu jarirai, sun yarda cewa haƙƙinsa ne ya yanka, kuma sun yarda da yanka, ba an zalunce su ba ne aka dankara musu dole, yawwa, ba don suna so ba. To amma abin da mutane suke cewa in dai shi sarki ne abin da ya daidai ne kuma dole a bi shi. Abin ba da suke cewa ma Allah ma kai ce da abin a ce shi Musa alaihi salam da ya zo sai gaida Fir'auna ya ce da zai zo an masa wahayi sai Allah yana gaishe shi, ina fuku misali yana gaishe shi ya ce kuma abin da yake yayi daidai, da yanzu aka Fir'auna zai zo a tattaro to duk jama'a zo faɗa musu gaskiya Musa, faɗa musu ne Allah ya ce. Tun da yake ya ga shi za a bi, to amma da an kira shi ne aka ce shi ya zo ya bi, to shi ne nan fa ya ce a shi ya zama mabiyi ba zai yi ba, sai dai a bi shi. To abin da kuma dukkan muluk suke kenan. Na buge da muku labarin Fir'auna, an kuka lura Yazid ma haka yi. Yazidu su mutanen da suka zo suka yaƙi Imam Hussein sun ce shi Imam Hussein wai yayi tawaye, yayi tamarrud, ya ƙi bi sarki. Saboda mene? Wa ya kamata a bi a wurinsu? Sarki. To tunda bai bi sarki ba, to za su yaƙe shi, ko ya bi sarki ko su tsinci ka. To kuma abin da kai ce har malaman farko irin sun yi irin wannan, don an ce lokaci ba ta bayan ta'asan da Yazid ya yi na Karbala, shekara ta farko na hawan sarauta, shekara ta biyu sai ya tura dakaru Madina, duk ansar da 'ya'yansu a wanda aka rage, kuma ya hala sojojinsu suka yi ma mata fyaɗe. Akwai abubuwan ba ma daɗin faɗa abubuwan da suka yi. An sa akan tuna abu don a tuna, amma shi waƙen Madina ba a son faɗa saboda rashin daɗin magana na irin cin zarafin da suka yi kwana da kwanaki. To an samu waɗansu, ni ba zan so in faɗi sunansu ba, amma yana nan a tarihi, in na faɗa za a ce na zagi sahabbai, da suka ce da aka ɗago suka ɗago ta ko ba suka ce a kwanta ba a ja da sarki. Sun ji da kunnuwansu annabi ya ce abi Allah abi sarki. Shi annabi ya ce a yi ɗa'a ga amirul mu'minin ne, shi kuma yana nufin Ali bin Abi Talib ne, su kuma suka ce sarki ne ake nufi. Inda ya ɗaga hannu ya ce man kuntu maulahu fa hadha Aliyu maula, man kuntu ana nabiyuhu fa hadha amiruhu. Shine da'ansa da'an Allah. An fahimta ai, ba da'an kowane amir ba. Ba inda annabi ya ce ai da'a ga amir shine da'a ga Allah. Da'a ga amirul mu'minin ake ba ɗaya ba kuma wanda ya yafa ma kansa sarauta ya ce shine amirul mu'minin ba. An fahimta ai. To sun su haka suke kiran duk wani wanda ya sarki suna ce mashi wai amirul mu'minin. Sun ɗauka su title ɗin sarauta ne na kowane wanda ya zama sarki sai a ce mashi haka. Ai ilahi. Eh, sai kawai aka ce musu ranar ta asan duk suka gama aka ce lalle tun da ke dai dakarun sarki ne kuma ana da'a ga sai wannan kuma in ku ɗauko takobi kun fita da'a ne. To kun ga mantikin Fir'auna shine mantikin su, shine kuma mantikin sarakan yau har yanzu, cewa a biyayya ana yi ne ga wanda ke da iko, ko ma me yake, ko me yake. To kuma a shekara ta uku, bayan shekara ta farko ya kashe Imam Hussein, shekara ta biyu ya halatta Madina, wanda ya tura da dakarunsa ya ce shi manzo Allah suna kiran shi da sunansa ne, ya ce wane, ya faɗi sunansa Gatsar, ya ce ya ce Madina ɗayi ba, ɗayi ba, haka manzo Allah ya mata kinaya da ɗayi ba. Ma'anan ɗayi ba za mu ce abin ana kiran turare ɗib mai ƙanshi, ƙanƙanshi ake ɗib, ana ce masa ƙanshi, ana kiran ma turare haka na ɗib, ƙanshi.
To manzo Allah sai ya ce mata ɗayyiba, wato ma'ana mai ƙanshi. To sai shi kuma Yazid ya ce to shi ko ya sa mata suna Natina, mai ɗoyi, Natina. Wato mun dan faɗi baron da shi ya faɗa ne maganar da tsauri, cewa ba Muhammadu ya sa mata suna ɗayiba, to ni na ce mata Natina. Aka yi ramuwan gaya akan Ansar da suka taimaki Annabi da aka koro shi daga Madina, suka kare shi da dukiyoyinsu da jinainansu da na 'ya'yansu. Aka je duk wanda ya saura aka yanka. Na masu magana da an magana shi an zage sahabbai, to shi cewa ake can gida akwai sahabi, a ci a kawo shi a yanka shi kamar yankan rago. Sai da ya ga ba ko guda a Madina, sai wanda ya gudu. Shi ma wannan shi ma sun rufe magana, ba su son magana. Nasu kamar ne ku ba da daɗi magana, abubuwan da aka aikata ba su da daɗin faɗa, amma sun aikata miyagun abubuwa. Don an ce ainihin a wannan shekaran an faɗi adadin matan da suka yi cikin shege daga dakarun Yazidu. To shekara ta uku sai je rubuta Ka'aba. Shi kuma ya ce ba kuna cewa kuna da Ka'aba ba, kuna cewa wai tana da tsarki, in ji Yazidu. To zan je in hau kanta in sha giya in ga tsiya. Bayan ya baje ta aka sake ginawa. Ya baje ta, katangoginta duk suka wargaza, aka sake ginawa. To shine zai je hau ya sha giya. To akan za shi ya sha giyan ne Allah ta'ala ya jefa ya kawo ƙarshen sa. Ya kan shi mulkin nasa shekara 3 ne da 'yan watanni. Shekaran farko ya kashe Imam Hussein, shekara ta biyu ya kashe, shekara ya ta'asa a Madina, shekara ta uku ya rubuta Ka'aba. To zai tafi ya hau kanta ya sha giya. Allah ta'ala ce wannan kuma ya saka na. Suna faɗin, suna cewa Yazidu wai akan hanya ya sami ciwon da suke ce maza ta jan masokiya, ciwon ciki ne ya motsa, haka suke cewa. Amma dai abin suna ɓoye-ɓoye ne, don inda masokiya ta kama shi ya mutu da ciwon ciki, ai ya kamata a ce a ina aka bizne shi ko? Ya kamata a ce ainihin an masa jana'iza a wuri kaza, an bani nema ya masa sallah, kuma ga inda aka bizne shi ko? To amma ba wannan, ba kabarin Yazidu sam. Sau shi ma ba son su faɗi labarin ne, sai ba shi nake son muku ba yanzu. Abin da nake so in ƙarfafa shi ne saura ɗin Imam Hussein, wanda ya nuna mana hanyoyi guda biyu ne: hanyar Allah ta'ala, hanyar annabinsa, hanyar ausiya ɗin annabinsa. Hanya ɗaya ke, hanyar Allah da manzonsa da ausiya ɗin manzo. Hanyoyi uku na faɗa? Biyu ne? Ɗaya ne rak. Wace ce hanyar Allah? Hanyar annabi wace ce? Ta Allah ce. Hanyar ausiya ta waye? Ai shi kenan. Hanyar Allah shi ita ce hanyar annabi, ita ce kuma hanyar ausiya. To ɗaya hanyar ita ce hanyar fara'ina, hanyar fir'aunoni shine hanyar Yazidu. To a waƙen Karbala abin da aka nuna zaɓi ne tsakanin biyu. Shi Imam Hussein ba zai yiwu ya zama ya yi saranda ba. Idan ya yi saranda da ya kashe addini, kuma ba zai kashe addini ba, tunda ya fito don min ya raya addini ne. Saboda haka wannan ba da ransa da ya yi shi ne rayuwar addini. Na manu mai waƙe ne yake yi wannan, kamar Imam Hussein ya faɗa, amma na ce musu lisanul hal: in kana dinu Muhammadin lam yastaqim illa bi qadri fa ya suyufu khuzini. Ba shi Imam ne ya faɗa da bakin sa ba, an ba alwara ai. In dai addinin Muhammad ba zai tsaya kyan ba sai da kashe ni, to ku ta kubba ku kan mani, ku kuma masu ku caccake ni. Imam Hussein ya faɗi wannan kalmomin, mawaƙi ne ya faɗa na yabo, amma ya faɗa da mana ce mashi lisanul hal, wato kamar shi a aikace abin da Imam ya faɗa kenan.
Tsayuwan addinin nan ba zai yiwu ba sai da kashe Imam Hussein. To in haka nan ne, to lallai to ga kan a cire. Sai ku ba ku riƙe ni, kibiyoyi ma ku ciccike ni, masu ma ku riga ni. Domin mene? Don addinin ya tsaya kyam. Ta nan aka san cewa ina addini yake, ina ma'abota addini. To tuna Ashura raya wannan saura ɗin ne ta Imam, kuma tabbas da wannan ne addinin nan zai dawo daram. Shi yasa ka ga wasu na jin tsoron Ashura, suna jin tsoron Ashura sosai, yana ba su tsoro. Suna ganin waɗannan abubuwan bayan sukan ta izgili, su ta izgili da Ashura. Ku kenan kuna yanzu ka duba ka masu izgili da Ashura, ga watan nan na kamawa yanzu aka gobe in za ka ji ainihin a dubobin juma'an su suna cewa ainihin a yi azumi. Azumi ne an ruwaito wanda ya azumin Tasu'a da Ashura, ko Allah ya yafe masa zunubinsa ne ko na shekara ne, ko yana daidai da menene, su ta falalo, faɗin falalo irin waɗannan. Shine kawai abin da su. Har kuma suna cewa ai su Shi'a ba su yin azumi ran nan, kuma azumi ai abu ne mai kyau. To mu azumi in ban da ranaku biyu da aka haramta, ranar ƙaramar sallah da babban sallah, su ba a yin azumi. Amma duk sauran bukukuwanmu na murna azumi ake yi. Duk biki sai ka sha mamaki, mu biki ana azumi ne. To kuma dai Bahaushe ya yi daidai da ya kira bikin Idi ɗin nan bai ce masa sallah, ma'ana ana sallah ne, sallah yana ibada. To mu duk sauran bukukuwa banda wa'annan biyu, duk idi banda idai ne, to ana azumi. Idin ƙaramar sallah ana son ma ka ci abinci kafin ka je masallaci. Idin babban sallah kuma ana so sai ka dawo masallaci sannan ka ci abinci. In ma za ka layya, an fi so ma ka fara da wani abu daga cikin layyanka. Shi ana jinkirta cin abinci. Akan yi azumin kwana 9 na farko, ranar 10 ba a ci mashi azumi, sai a kame baki har sai bayan idi, to sannan a ci abinci. To sauran bukukuwa duk da kuka sani, to ana azumi. Don haka ranar maulidin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam azumi ake, kuma biki biki ne, amma sai a azumi, sai a buɗe baki cikin nishaɗi. Sannan ranar nisfu Sha'ban biki ake, shi ma ana azumi ne. Yau dahawal ard azumi ake. Ranar Gadir azumi ake. Haka nan duk ranar mawali sai ka ce azumi. To za ka sha mukiya ana azumi don murna ne, eh haka ne, banda wa'annan biyu, duk ranar murna mu mana azumi. Ko ba lura da wannan ba? To su Banu Umayya ne, su ma murna ne yasa suke azumin Ashura. Murna ne, akan murna ne, akan shammati ne ai. Saboda duk bukukuwan musulmi in banda idai ne ana azumi ne. Saboda haka sai suka kirkiro azumin Ashura. Inda ya zama suka kirkirarren hadisin ma, wato hadisi ne ma mai ban al'ajabi. Kun san in sukan yi magana sai su kisa hankali, in ka sa masa hankali sai su shiru, sai wani garau. Su ce hala kai shi'a ne. Abu an rubuta, kai kuma kana da hankali ka karanta, ai sai ka sa hankalinka ko? Aka ce wai da Annabi ya je Madina sai ga Yahudawa suna azumi ranar Ashura. Ce, me yasa kuke azumin wannan? Suka ce ai nan ne Allah ya tsamar da Musa daga Fir'auna, ya tsallake da Bani Isra'ila a ruwa, darar ruwa suka wuce. Ranar Ashura ne, shi yasa muke azumin Ashura. Sai ce ai mu muka fi kusa da Musa fiye da ku, saboda haka mu ne aula da mai wannan azumi. Wai sai ce ai har aka suka rubuta hadisi fa, suka ce hadisi ne. To amma sai su kuma suka zo suka ce shi Annabi bai Ashuran ba, wai amma ya yi Tasu'a. Wai sai ce to baɗi kuma, kun san Tasu'a ran 9 kenan ko? To sai Tasu'an kuma yasa kuma ga gobe Ashura, sai bai yi ba. Sai ce sai baɗi kuma zan yi Ashura. Wai sai bai kai baɗin bai rasu. Duk suka rubuta. To amma inda ka sa a zo mu sa hankali malam, Annabi ya je Madina yaushe? Yaushe annabi ya tafi Madina, ya isa Madina? Duba tarihi gani, a Rabi'ul Awwal ya isa Madina, 12 gashi. Yahudawa na nan a Madina. To sai ya gansu suna azumin Ashura. To yaushe gani kenan? Ku gaya mini, da Ashura ta zo, ba ya je a Rabi'ul Awwal ba? To Rabi'ul Awwal shine wata na nawa? Na uku. Al-Muharram, Safar, Rabi'ul Awwal. Rabi'ul Awwal shine wata na uku. To kun ga bayan wata kamar 9 da kwanaki, a wani 10 sai ya gansu suna azumi, ko? Sai ya tambaye su, sai suka gaya mishi dalili. Sai ya ce ai mu muka fi kusa da Musa fiye da ku, mu ne mu ya kamata mu. To kun ga yanzu ya gani ne ya ce za a yi. Kun ga da shekara ta dawo sai ya yi a Tasu'a, ko ba haka ba ne? To amma bai sami yin Ashura, sai ce baɗi zan yi Ashura. To sai ya rasu. To tambaya, shekara nawa annabi a Madina? A wannan hadisin ya yi nuna shekaran shi 2 ne da 'yan watanni, ko ba lura ba? Ya je, ko ba ka ba ne? Hadisi ne ai duka, ai za a sa hankali. Ya je ya gansu, yaushe ya gansu? Ba Amr haram da ya zo. To kun ga bayan kaman wata nawa kenan? 9 a na 10, ko? Sai ga sai ce to shikenan. To amma tun da sun yi ne, kaga ba zai Ashura tun da ba zai Ashura tun da ya gansu na yi. Sai ce sai shekara ta dawo sai ya taso a. Kun ga shekara ɗaya kenan ko? Sai ya ce to baɗi kuma zan yi Ashura ɗin. To sai bai kai baɗin ba. To ƙurungus. Kun ga annabi bai shekara 3 ba kenan a Madina. Amma kowa ka tambaye shekara annabi nawa ne a Madina? 10 cur. Ya shiga a Rabiul Awwal, ya wafati a Safar. Yawa. Ya shiga Madina Rabiul Awwal 12, ya wafati Safar 28. A shekara ta 11 kenan. Farkon shi shekara goma ta 11 ashira, don an fara kiran hijira daga shekaran da ya je, shekaran farko, shekara ta biyu, shekara. To sannan kuma idan ka ce mana ai duk bai lura ba ne, suna ta tayi ne, shi bai san suna yi ba, sai a ƙarshe ya gani. Ƙarshen kafin ya rasu ne ai sai gan suna yi. Sai mu ce to shi ma ɗauko tarihi malam makaranta. Shekara biyun ƙarshe na annabi a Madina babu ba Yahude ko ɗaya. An hukumta Banu Ƙainuka da farko, Banu Nadir aka yi sulhu da su akan za su ɗibi kayan raƙuma su bar garin. Suka tashi suka koma Khaibar da Fadak. Sai kuma daga ƙarshe da aka bayan da aka yi yaƙin Handak, aka koma kan Banu Ƙuraiza don su sun mara ma gangamin Ahzab baya. Aka hukumta su, ƙarshen su kenan. So an shekara biyun ƙarshe na annabi a Madina babu Bayahudi. Shekara aka yi Handak, tun bayan Handak babu Bayahudi sam. Zai shekara ta 8 annabi shiga Makka. Shekara kamar ta 7 aka yi Haibar. Shekara tun Handak ɗin ko sun yi shi tun kamar shekara ta 6 ne. To shikenan, kaga tun shekara kusan 6 ba Yahudi a Madina. To kaga ba za ka ce mana ai a ƙarshe ne ya gani ba. Kaga wannan hadisi naku ƙirƙirarre ne. Ba wani Banu Umayya suka ƙirƙiro suna murna. Kuma ba ranar Ashura Allah ya tsamar da Musa alaihi salam daga Fir'auna ba. A duba tarihi yana nan. So suka ce kuma duk komi da komi ma na kirki wairan nan ne, wairan nan ne Allah ya karɓi tuban Adam. Rannan ma ya saukar da shi da Hawwa a doron ƙasa. Rannan ne aka tsamar da Nuhu daga a jirgi, aka yi ruwan tufana. Duk dai ranar Ashura ne. Kuma rannan ne ma aka tsamar da Ibrahimu daga wutar Namaru, da ranar shi ma ran Ashura ne. Rannan ne kuma kai duk alkhairin duniya na ma to rannan ne. To har ma wani yadda ta ƙirji na da wani abin waje ce shi ma annabi ran Ashura aka haife shi. To ya ga kowane alkhairi Ran Ashura ake, sai ce to amma ba su da ƙarfin halin su faɗi babban alherin da ya fi kowanne da ya faru a Ashura, shine su ce rannan ne Banu Umayya suka kashe Imam Hussein. Shine alherin da ba su son su faɗa, amma shine alherin suka ɓoye, sai suka ce duk alheri a rannan ne, don kasancewa kashe Imam Hussein ma shi ma babban alheri. To tun da ranar biki ne kuma sai ka azumin sa, kai murna lokacin buɗe baki. Ƙarfin hali ne ba su da shi, abinda suke so su ce kenan. Me yasa kowane alheri ya faru ranar Ashura sai kuma ya zama kashe Imam Hussein shi ma ran Ashura ne? To kashe Imam Hussein ya zama mene kenan? Yau abinda suke so su ce mana kenan, abinda suke so su ce kenan. Ƙarfin hali ne ba su da shi na su faɗa, amma shi ne abin da suke nufi. Don su sun yi tabarruki ne da wannan rana, suka ƙirƙiro abubuwa daban-daban, har da cewa wai wannan mutum ya tattara ya tanajin abin da zai ci na shekara ya aje. Nan ma tsakanin mutanen mu akwai ƙa'idodi da yawa da suke da shi, da cewa suna ce mashi ranar cika ciki suke cewa. Wanda duk ya saki rannan ya kwana ya ba bai cika cikin shi ba, to duk shekara ma duk zai fama da yunwa ne. To haka nan duk suka baibaye wani duk Banu Umayya ne shan mati suke, wato murna suke da sun kashe Imam Hussein, sun kawo ƙarshen gidan Annabi Muhammadu. Ba shi ba annabi suke ce mashi ba, wanda shi a murnan Yazidu ya faɗi wayansu kalmomi wanda kuma har da littattafan suna za ka ga sun kawo yan nan. Ya ce la'ibat Hashimu bil mulki fala wahayun ja'a wala khabarun nazal. Ya ce Banu Hashim sun wasa da mulki ne, ba wani wahayin da ya zo, ba wani ma abin da aka saukar daga sama. Kuma shi bai yarda da wahayi ba, mulki ne kawai. Kuma shi ma irin maganan Fir'auna, mulki na hannunsa, aka kawo masa kan Imam Hussein ya tasa a gabansa har ya zungura da kafansa. Ya ce wannan ya sa sandansa yana zunguran haji. Ya ce wannan ya ce ubansa ya fi ubana, uwarsa ta fi uwata, shi kuma ya fi ni. To amma inda ya ce ubansa ya fi ubana, ai an yi hukunci tsakanin ubansa da ubana, ubana ne ya mulki. Wato yana nufin abinda Amr bin As ya yi ɗinnan, ya ce ainihin Domatul Jandal, ya ce ainihin su cire Abu Musa al ya cire nasa, shi kuma sai ce ya tabbatar da nasa. To wai an yi hukunci kenan. To ai babansa ne ya yi nasara, ba baban shi ba. Ya ce inda ya ce uwarsa ta fi uwata, wannan kam gaskiya ne, saboda bayar za a kwatanta bakalbiya da baƙuraishiya. Shi a wurin Yazidu ita Sayyida Fatima ta Zahra baƙuraishiya ce kawai, shi kuma a wurin shi baƙuraishi ya fi kowa daraja. Saboda amma ita shi uwarsa ba baƙuraishiya ce, bakalbiya ce. Akwai wata kabila sunan su Kalb. To ita daga kabilan Kalb aka auri uwarsa, saboda uwarsa bakalbiya ce. To sai ce to tun da yake baƙuraishi a lalle ta fi bakalbiya, saboda haka ya yarda shi. Wato wannan ita Fatima ta Zahra tana da wani matsayi a wurin Yazidu banda kasanto wanda baƙuraishiya la, shi ba yana ganin da matsayin yar annabi ba ce, ita baƙuraishiya ce kawai. Wato ko da uwar Imam Hussein wata mace ne a cikin Qurayshawa, shi ta baƙuraishiya ce kawai kenan. Ya ganta kenan. Yace to ya san baƙuraishiya ta fi bakalbiya, amma sai ce to amma inda ya ce ya fi ni, to ba gashi ba, ga kansa nan yanzu. To ya fi wani kenan. Ba ku ga irin mantikin Fir'auna ba, alaysa li mulku Misra amma ana khairun min hadha alladhi huwa mahin wala yakadu yabi. Kun ga wannan walakantar ba ya iya magana ba, ni ne yafi ko shi wannan. To tun da ga kansa an tsunku an sa a gabansa, to wa yafi kenan? Wa shi kuma yana zaune a kujerar mulki, wannan kuma kansa da an kawo. To kuma da aka yi hukuncin a Dumatul Jandal, to ai ba an ce ubansa ne sarki ba. Kaga shi kaga uban Yazid ya fi kenan.
To ana ce haka da aka ce aka kiran sallah, sai Imam Hussein, Imam Zainul Abidin yana amsa kiran sallah. To duk lokacin da ce Allahu akbar, sai kafin nan kai wani mai huɗu ba ya hau minbari ya wasa, ya wasa Yazidu, ya wasa Yazidu, ya wasa Yazidu, ya ce sahabi dan sahabi, ubansa sahabi, kakansa sahabi. Kaga wannan irin daraja malam, sahabi dan sahabi. A shi ba sahabi ba ne, babansa ne sahabi, kakansa ma sahabi. Saboda kaga ya samu wa'annan darajojin. To sai koma yana cikin yi da Imam Zainul Abidin bai daure ba, sai ya ce ya miƙe ce tabballaka tabballaka ayyuhal hatim, tirmaka ga wannan, tirmaka ka sai da lahiranka da ɗan abin duniya. Sannan sai jiya ya ce mai Yazidu, ka bani izini in hau wa'annan katakan magana, bai ce mashi mambari ba, in hau wannan katakan magana. Sai ya ce a, sai suka ce da Allah ka kiyaye mutane ba bai da wannan yi magana. Wasu suka ce a, ya ce ko ba ku san wannan ba, in ya hau ya magana zai wawaita mu da gidanmu gaba ɗaya. Suka ce wannan ɗin gashi ma yana fama, gashi a cikin sarƙa yana fama da rashin lafiya, shine zai ce a ko ba ku san wane ne ba. Su mutanen su ba su suna ganin ga sarki wannan kuma ga wani aka, amma me zai magana, wai sarki na jin tsoro. To da ƙarshe dai sai ya ce ya hau, da ya koyi huɗu ba, aka ce yana huɗu nan har ma wasu kofin giya na suɓuce a hannunsu yana faɗuwa. Su ba su san 'ya'yan annabi ne aka kawo, saboda an ce musu su Yazidu su ne Ahlul Bait, su ne dangin annabi. Sai ce yanzu wannan ɗan mahaifiyarsa 'yar annabi ce. Shi abin ya ba su mamaki. Tabbatan kaga abin da su suka kitsa ma al'umma cewa wa ake bi, sarki kawai ake bi, ba su san waye kamata, ba su san annabi, ba san yaran yana annabi. Kuma bayan mulkin Banu Umayya na shekara kamar 90 da wani abu, da As-Saffah ya fawo mulki farkon cikin sarakunan Banu Abbas, to wasu 'ya'yan sarki na Banu Umayya su 70 sun zo fada suka yi masu rantsuwa bisa saki. Su da ke suna da wani abu da irin wani ama suna wannan. Imam sa yanzu ina jin a littattafan su da an rubuta za a yi haka. Mutum yana iya cewa in bai kaza ba matarsa ta saku, ko kuma bai yin ba ta saku din. Kamar ya ce in yamma ta yi bai shiga gidan nan ba matarsa ta saku, to in bai shiga ba ta saku din a wajen su. Yawa mu a wurin ba tana nan a matarsa ko ya shiga gidan ko bai shiga wata nan ba a saki da wannan. To su suna saki da suna ce mashi rantsuwan saki, amma a cikin littafin zaka an ce haramun ne mutum ya riƙa, amma kuma suna karɓan shi. Sun ce haramta mutum ya rantsuwan saki, amma kuma duk da haka in mutum ya kuma sai a ce matar ta zo. In ya rantse akan in dai abu kaza ba kaza ba ne matar sa ta zo. To shikenan su wa'annan abin da nake so ce, su wa'annan su 70 'ya'yan sarki suka je fada suka rantse rantsuwan sakin matansu cewa ƙarya suke, suka ce ba su taɓa sanin cewa manzo Allah yana da wasu dangi baban da su. To yaro ne an haife shi tun yaro, tun yana ƙarami ana ta cusa masa ra'ayi, ana cusa masa ya girma akai. An ya girma a fada kuma an ce su ne dangin annabi. Aka ce ai shi Ali ɗin nan ba ma balarabe ba ne, wata kabila ana ce masu Dailam, ba Dailame ne, can wajen Turkiya suke. Kawai zo yana ja da Ahlul Bait kuma baya sallah. Har ma lokacin da aka ce an kashe Ali bin Abi Talib, wai sai suka ce za shi masallaci. Sha ma suna kama ya fara sallah ne? Ya fara sallah ne? Wai a hanyar, sun ce a hanyar masallaci ne, wai za shi masallaci. Ba a cikin masallaci ba. Shi Amiru mai a cikin masallaci aka kashe shi. Amma aka ko in ce Ibn Muljam la'anatullah alayhi ya sare shi. Ya yi sujada ya dago Sai shi kuma ya fito ya sara masa takobi. Amma sai suka a Sham sai suka ce yana hanya za shi masallaci. Sai Sham ma suna ce, a ya fara sallah ne? Saboda an ce ba ya sallah. Ko wani badele ne ya zo kawai yana faɗa da Ahlul Baiti. Su ne da Ahlul Baiti? Muawiya da babansa Abu Sufyan da sauran Banu Umayya su ne iyalan Annabi. To wayannan mutum 70 ko bayan mulkin su bane shekara, to kun ga farkon mulkin ke, to bayan mulkin da shekara 90 da ana abu, ku lura, wato ai ainihin an yi abin da ake ce ma jil har guda uku. Kun san jil, generation, an yi jil kamar guda uku. In aka shekara 90, ka san duk shekara 30 kamar yi jil. Yanzu jil ɗin iyaye da na tsakanin ɗabaka ɗabaka, tsakanin iyaye da kakanni da sauran, sai ka ga duka kamar bayan shekara 100 za ka ga an sami jil wajen guda uku ne. Tsakanin ka yanzu da kakanka wanda ya rasu shekara 100 da suka wuce, za ka ga cewa kamar ana cewa kamar hura uku kenan. Kaga hura uku kenan, ainihin daga na babanka ya wuce, kakanka ya wuce, sannan sai ma har ma kan kai ma yakan zama uban kaka ma in an kai shekara 100. To shikenan, ku ɗauku lura waɗannan shekarun duk an ɗauka ana ta koyar da mutane har suka girma a kai. Ba mamaki su suka ce su ba su sani ba, su ne dangin Annabi wai. Suka ce suka rantse in ƙarya suke matan su sun saku. Cewa ba su taɓa sanin Annabi yana da dangi ba ban da su. To abin da suka ɗauka zai wanzu kenan. Kuma wallahi abubuwa da dama da suka kitsa har yanzu suna nan daram. Kuma yanzu in kai kana magana to sai mutane maka garau. Shi saboda shi tun yana yaro haka ake faɗa, kuma duk littattafai haka suka ce, kuma ƙarya ne. Kamar yanzu maganar da ke maku na batun azumin nan, da cewa komai da komai na alkhairi a ranar Ashura ya faru, duk ƙarairayi ne. Amma yanzu zaka ga mutum ya tafi yana ya ga maka wannan, zai hau mumbari ya ga maka ranar Ashura aka Allah karɓi tuban Adam, ranar Ashura aka tsamar da Nuhu daga dufa, ranar Ashura aka tsamar da Ibrahim daga wutar Namaru, ranar Ashura aka tsamar da Musa daga Fir'aun, aka tsaga ruwa, ranar Ashura. Zai ga maka wannan, kuma shi ya karanta ne an ce haka ne, kuma ƙarairayi ne, amma zai faɗa. Kuma duk shi da ƙarairayin ya zama shek, yana shan hululu wanda Banu Umayya suka gama. Abubuwa da dama da suka kitsa na ƙin iyalan Annabi suna nan daram. Wanda yadda in ka ɗaga kana ɗagowa sai ga mutum sun ci a kanka, kana faɗa da addini. Wasu a wurinsa kai addini kake zo ka tumɓuke. Islah ɗin da Imam Hussein ya fito kenan, ya kawar da waɗannan, ya tabbatar da addini. To sai su waƙen Ashura kuma sai su yi ta ƙoƙarin su izgili da shi. Ka duba Ashura sai su ta izgili da Ashura, kuna sa baƙaƙen kaya, kuna ta dokan ƙirji, kuna ta ife ife. To zai dawo ne? Ba an kashe shi ba. Wasu ma har da cewa to ba da aka kashe Imam Hussein, to ba shi dan aljanna ba ne da shi aka kashe. To kuna kashe, kuna dokan ƙirjin mai, kuna baƙin cikin mai ne ba. To baƙin cikin da muke yi shine na abin da aka rasa, abin da al'umma ta rasa sakamakon wannan ta'asar da aka yi. Domin fitowar da ya yi domin islah fi ummati jaddi, kawo gyara al'umma kakansa da umarni da mai kyau da hani ga mummuna. Wannan abin da ya karata a tsinke kansa, wannan abin da al'umma ta rasa, abin takaici ne. Da a ce al'umma ta samu wannan al'amari ya famu da to da komai lafiya lau. To sannan kuma cikin izgilolin da suke yi da al'amarin wai Shi'a suka kashe, wasu iya suka kashe Hussein. Ci o'o. Kuma sai ka ga mutum wai kamar yana da hankali fa, kamar yana da hankali, kamar an ce mishi malam, kuma ya kamata ya zama tunda ya yi karatu, kila ma a ce mishi dakta, kila ma a ce ya kamata ya sa hankali a cikin magana. Wai na ji wani da irin wannan ya ce ai sai da Zainab, ko da yake baka yi ce mata ba, ni ne nake cewa sai da ta shiga Kufa, mutanen Kufa suna kuka, sai ce kuna kukan mene? Ai ku kashe Hussein. To kaga ya tabbata cewa Shi'a suka kashe shi. To ita sai da Zainab ba abin da take nufi kenan ba.
Su mutanen Kufa da aka shiga kan Imam Hussein suka shiga kuka, suka ga alaman kuma lalle gashi gari jajazur ya koma sama ta yi jari. Sun ɗauka ma yana nan za a tashin alƙiyama ne. Wato jajazur sama ta zama har ta riƙa ɗigar da jini. To sai suka shiga kuka, sun halaka. Shi ne take ce musu, kuna kukan mene? Ai ku kuka kashe shi. Ba wasu suka je suka sa takobi suka cire mishi kai ba. An fahimta ai. Taɓar da shi da suka ba su je ba sun taimake shi. Ka an fahimci magana? Wato abin da ke to ko da kuke nan ai da ba da kun tafi kun je kun tsaya kun yaƙi wajen kare shi, da haka nan bai aku ba. Yanzu kuna kukan mene? To kuma har yanzu akwai makasan Hussein har yanzu. Shi ma wannan da yake magana yana ƙoƙarin cewa shi ne suka, shi ma makashin Hussein ne. Dun da yana nan a lokacin Hussein da shi ma ba ko dai ya zama da shi aka kashe shi ko kuma ba zai yi komai ba. Shi yasa ma ra'ayinsa yanzu ya zama irin na yana neman ya ji. Wai abin da suke nufin wanda suke goyon bayan Hussein su suka kashe. Ai ga shi su ma sun tabbatar a littafin su cewa su suka rubuta mashi takarda suka ce ya zo. Ce ya haka ne. Suka rubuta mashi takarda suka ce ya zo. Kuma har suka Muslim bin Aqil ya karɓi mubaya a madadinsa ga mutane da yawan gaske. Haka ne. Amma daga baya sun canza sun koma sun yi mubaya ga Yazidu. Saboda haka sun je Karbala suka kashe Imam Hussein a matsayin shi'an wane ne? Ku gaya mini. Shi'an Yazidu yawa kana goyon baya har nake cewa to ai da yawan su masu su izgili ɗin nan da ake ce masu yan izala su ta izgili iri iri. To ai su da can iyayensu yan ɗariƙa ne. Su kuma a ɗariƙa an haife su sun yi ɗariƙan su ma. Daga baya suka izalance ko suka salafince. To kafin ka salafance ko ka izalance ai ga da kai ɗan ɗariƙa ne ko? To yanzu muna iya ce maka ɗan ɗariƙa? Don da kai ɗan ɗariƙa ne? In ka ce mashi a ai kai ɗan Tijjaniya ne, ya ka ce mashi a to ba ubanka ba Tijjani ba ne? Kuma kai kuma ba za a Tijjaniya kake ba ka fita? Shi to ai ya fita. Ce to shine kake cewa shi a suka kashe Imam Hussein. Zo su suka rubuta mashi suka ce zo sun rubuta da yawan sun suna son ya zo ne su bi shi a matsayin sarki. Ai ma ba su kaɗai su ba, akwai wanda suka bi ma Imam Hussein ɗin daga Makka ai kimanin mutum 1000. Ai ta jama'a da yawa lokacin da ya zama sun fahimci cewa za kisa ne, ya ce musu to yanzu wannan duhun daren ya zama muku kariya. To wanda yake so ya tafi tun da yanzu ana neman raina, ni suke raina suke nema. Saboda haka wanda ba zai tsaya ba ya sulale wannan dare din ya ba shi dama. Duk suka sulale sai kalila iyalan gidansa da sahabbansa. Iyalan gidansa duka suka su 18 da sahabbansa 60 wanda aka duk aka kashe. Kowanne ya dake. Duk ya musu uzuri ma yana cewa to har cikin iyalan gidansa akwai ƴaƴan Muslim bin Aqil sai da shi to ya ishe ku an kashe babanku ko na sallama muku kuna iya tafiya. Suka ce ina ai ba da su sallama shi a wannan hali. Wannan ma ya ce ba da kana iya tafiya, ce ina. Kowanne duk suka dake. ‘Ya'yan gida da kuma sahabbai kowanne an ce mashi yana iya, an warware mashi komai yana iya tafiya. Suka ce sai dai su mutu ba dai su bashi ba. Suka nuna irin sadauka irin wannan. To wannan sadaukarwar ne shi ne ya zama babban darasi ga kowa da kowa kan cewa haka ake tsaya kyam a tsaya tare da gaskiya. Ya yi lazina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Akwai ɗaya daga cikin wannan wanda yake cewa mun tabbatar da cewa ko mu zai same mu muna kan gaskiya ne, saboda muna tare da kai. To haka ne kada tare da ma'abocin gaskiya ko mai zai same ka ya same ka, za ka tsaye dake ne. Haka nan suka yi. To kun ga saura ɗin Imam kenan ya canza. To wannan canji a ainihin an so a bizne amma ina bai biznu ba. Bai biznu ba. Duk kuma izgilin da izgilallu suke yanzu ba su iya bizna wannan hasken ba.
Shi da izgilin da suke har sukan nuna a wani suna dukan jikinsu jini na fita, su ta nuna wato ga Ashura ke. To akwai wasu mutane da suke dukan jikinsu jini na fita, amma ba su ne Ashura ba. Ku lura ma da mafi yawan Ashura, in mutum ya zaga kallon talabijin yanzu, akwai yanzu talabijin akwai channel, sai dai kila mutum ba su kila ba su gani ne ko don ko a labaru ba nan ce maka labarun channelolin labarun duniya irin su wanda irin su na kafafen yammacin duniya ko ma na Laraba za su gaya maka ba, amma za ka ga in kana da buƙata akwai, in ka duba na musulmi za ka gani. In kana kallon Press TV za ka ga yau suna ta nuna kai tsaye ana yin Tasu'a, gobe kuma za ka duba ka duk kullum ana nuna maka Ashura wuri daban. Balantana ka duba ka nuna channel kamar Almanar, wanda ka ga an nuna maka garuruwa daban-daban ga taron da ake na Ashura. Sannan kuma in ka duba wasu channeloli ga su nan wanda suke na addini ne, balantana ma akwai ma wani channel mai suna Karbala, shi mubashir ko da ma ba Ashura ba, ko da lokaci yana nan, channel ne sunan shi Karbala. Ko da lokaci shi yana ya sa kamaransa ne yana kallon Karbala ɗin kai tsaye, za ka riƙa kallo, ba labari za a baka ba. Yawwa. To za ka ga hushudu na mutane, za ka ga cewa kuma ko ina ne ake Ashura. To za ka ga cewa ba dukan jiki jini ya fito ne Ashura ba, amma akwai masu irin wannan, ana samun su a wajen Indiya. To kuma ba mamaki a Indiya a sami wannan, su a wurin su burgewa ne. Wasu a Indiya mutane masu addinin Hindu, za ga mutum an sossoka waɗansu zobba na ƙarfe a bayansa, an sa zobban na ƙarfen an sa san kuɗi sun zama ɓangaren bayansa, sannan a haɗa da wani igiya a sa shi yana jan wani amalanke. Da wa'annan da bayan da wa'annan zobban suna masa zafi, jini na fita, yana jan amalanken, su kuma suna ciyarin ɗin shi, ya burge kenan. Ko mutum ya zauna a cikin toka mai zafi, zuwa can ya ɗauka ya zuba a jikinsa, a ce ana ƙonannen toka mai zafin gaske, ya dinga shafawa a jikinsa, ana ciyarin ɗinsa. Ko wasu irin abubuwa kan duk Hindu suna yin wannan. Saboda haka su a wurin Hindu burgewa ne. Sun ga mai yiwa in shi ɗan Hindu ya ga irin ɗan Ashura ma yana dukan jikinsa, yana fita, ce a'a, zai ce yanzu na ga addini. To shi burgewa ne a wurinsa, ko ba lura ba. A wurinsu su burgewa ne, mu a wurin mu nan ba su, aƙalla ne ba su ga muna yi ba. To don me za ku ce mana dukan jiki jini ya fito in ana yayin da ya wuce shine Ashura? Ba shine Ashura ba. Amma akwai masu yin haka. Su a wurinsu kuma su al'adun da suka tsiro a ciki, suka girma a ciki, burgewa ne a wurinsu. Da ko a lura ba kowa da kowa yake yi ba, ko su ma ba kowa da kowa yake ba, wasu ne suke yi. Amma sai ka ga sun ɗauko suna nuna cewa wai shi kamar shi ne Ashura. To ala dole sai sun nuna Ashuran nan a matsayin wani abu wanda yake a munin kama. Amma na san suna jin haushi. Suna jin haushin ganin taro da yake mai yawan gaske da yake taruwa. Suna jin zafi. Ya suna ganin jin zafin yadda suke ganin al'umma suna ɗamfare da wannan bawan Allah. Zuciyarsu na tare da shi. Suna jajanta abin da ya faru. Suna kuka kuma da gaske ne. Suna kukan ne bisa daga cikin zukatansu suke alhinin abin da ya faru. Suna ganin cewa wannan abin da yake nufi kenan, abin nan da ya fito domin sa ɗagowa yake. Ko a lura ba, ɗagowa yake sai an bashi. Ko wata magana da na yi wani lokacin wani Ashura da wani ajin 40 ne ba Ashura ba, wanda waɗansu Kiristoci suka shigo cikin mu suka yi 40. To har sai na magana kan cewa to su suna cewa wai wani irin addini ne har da Kirista. Ko Kirista su wani gurin ku haɗu, to addinin ku ɗaya ne? Kuma sai ce to ai shi Imam Hussein na kowa ne. Ya fito ne don neman tabbatan adalci da kawar da zalunci. To kuma kowa yana ƙin zalunci. Yahudu ne shi ko Musulmi ne shi ko Kirista ne shi ko ɗan communist ne. Al'amari ne na mutuntaka, in kai mutum ne. Duk wani wanda ya ji abin da ya faru a Karbala, in shi mutum ne, to dole abin zai dame shi. Zai ga cewa wannan wani irin zalunci ne. Mutumin nan ba ku ga wani sharri daga gare shi ba, alkhairin su ba gani, kuma nufin shi alkhairi ne. Ko ku same shi a falalin daji, Ku ce ko ba wani makawa sai sun kun cire kansa. Kuma ya iya dakewa ya fuskance ku yana muku wa'azi har ya zuwa ƙarshe. Wannan irin sadaukarwa wanda ya tasiri akan mutane daban-daban. To al'amari ne na mutuntaka, in kai mutum ne ya shafi kowa ne. Shi yasa ba mamaki in ka ga ainihin Kiristoci su ma sun shigo ana yi da su, ko Yahudu sun shigo ana yi da su, ko kuma ma wanda masu yin waɗansu addinan su ma sun shigo duk suna yi. Ba wani abu ne illa wannan shasiya ya burge su ne kan cewa ya sadaukar da ransa a tafarkin da ya imani da shi akan neman tabbatan adalci da kawar da zalunci. Kuma kowa da ka sani yana ƙin zalunci. Kila sai shi azzalumin kansa ko Iblis mai gidansa wanda yake son a yi ɓarna. Amma kowane mutum adi masoyin adalci ne, maƙiyin zalunci ne. To kaga, to kuma kaga abin da Imam Hussein ya fito domin su kawar da zalunci da danniya da tabbatar da adalci. To kuma bayan duk jajen da muka yi da kuka da abin da ya faru, har wala yau kuma a lokaci guda a lokaci ne na albishir na cewa wannan yana nufin ɗagowan addini ne. To mun sha faɗa ga dangane da su waɗanda suke ganin kamar su za su iya ma Ashura ne a wannan ƙasa. Don su Ashura kamar shekara 40 da suka wuce, ai kusan ma ba a san shi ba ko? 40, shekara 40 cur da suka wuce. An san Ashura a nan? Cika ciki ake yi. A kasuwanci daga baya wani wasu suna cewa cika ciki wai ba kyau, shi ma sa baƙin kaya da dukan ƙirji duka wai duk dai bid'a ne. Ce to shi kenan, ko cika ciki dai bid'a ne, mu kuma waɗannan jaje da muke yi ba zai taɓa zama bid'a ba tun da na farko sun yi, har manzon Allah ya kukan Ashura. Sai mutane su ce, ya kukan Ashura yana cikin ajiyar littattafan ku. A cikin littattafan ku in kun duba, in kuna karantawa, za ku ga cewa lokacin da aka haifi Imam Hussein, aka ce Ummu Salama ta ɗauko shi. Da farko dai zan tsaka muku wannan labarin kafin ma haihuwan Imam Hussein. An ce Ummu Salama ta yi wani mafarki wanda ya firgita ta. Mafarkin da ta yi shine sai ta ga an yanko nama a jikin Annabi, sai aka sa mata akan cinyarta. Nama Annabi aka yanko da jini, sai aka zo aka ɗora mata a cinyarta. Sai ta farka firgi, hankalinta ya tashi. Sai ta gaya ma manzo Allah, sai ta ga yana murmushi. Sai ta ce mata, Fatima za ta haifi yaro, kuma za ki reni yaro. Kun san ana cewa mutum ya zauna akan hijir ɗin mutum, saboda jariri normally akan ɗora shi akan cinye ne. Saboda haka sai a ce ai ya girma a cinyansa ne. Ko kwaciya sukan ce ma abin da Hausa? A ce ya girma a kwaciya suke cewa? Wajen kwantawan ya jariri kenan ko? So su ma'ana a cinyansa ne, tunda a nan akan ɗora jariri. Ina jin suka, da yake tsohuwar Hausa yau suna ce mishi kwaciya. Ce ai kwaciyansa ya girma, ma'ana shi ya rene shi. Saboda ba yana nufin fi'ilan yana zaune a nan ba ne, tunda yaro in ɗan shekara 7 ne ma ka rene shi za a ce ya girma a hijir ɗinka ne, ya girma a cinyanka, amma ba ya hau cinyan ba ne ya zauna ai ko ya girma, ma'ana kai ka kula da shi. To shi Imam Hussein lokacin da ya koma hannun Ummu Salama ya riga bayan wafatin Sayyida Zahra ne. To kun ga fi lokacin kuma aikin kun ga ya girma. Amma sai ya koma hannunta, to sai ita ta riƙe shi. Ai don haka ma ke ce mata umma, umma yake ce mata. Duk da kun ga ita kakarsa ce, amma tunda ita ta riƙe shi sai yana ce mata umma. To sai to lokacin da aka haifi Imam Hussein na kun ga dama an mata albishir da cewa wannan jaririn ai wato ma'ana naman daga an yanko jikin Annabi, ma'ana wannan ɓangaren Annabi ne. Ko shi wannan kamar an ɓangare ɗebo jikin Annabi ne aka ɗora mata. Wato nan gaba wannan ɓangare na Annabi ita za ta riƙe shi, ma'anan mafarkin kenan. Ita kuma sai ta ga abin da ban tsoro a yanko nama a tsora maka shi. To shi kenan, to da aka haife shi sai ta ɗauko shi jariri, an ɗau shi a ƙyalle ta kawo ma Annabi. To kun san normally aka kawo jariri za a yi ta murna ne.
Manzon Allah ya karɓe shi da murna. Sai ta fita ko ta kawo wani abu ne, da ta dawo sai ta ga yana kuka. Rus kuka da murya na fita da ƙarfi. Ba wai kukan sharɓe ba, murya na fita da ƙarfi. Sai ta ce, menene haka ya Rasulullah? Ba me zan gani haka? Kana riƙe da jariri kuma kana rusa kuka. Lokacin wani hali ya kamata a gan shi yana murna ko? Sai a ga yana rusa kuka. Ta ce, menene wannan nake kallo? Sai ce mata, ai wannan Jibril ne. Bata ga Jibril ba. Ya raga mata ga Jibril na, amma ba tana ganin Jibril din ba ne ba. Ta Jibril ne ya zo yake ce mini wannan ɗana ka fanɗararrun 'yan al'ummanka za su kashe shi a wani wuri da ake ce Karbala. Sai ya ce mata, in kika so zan iya baki jinƙa daga turbayan wannan mahalli inda za ka kashe shi. Sai haka ta ga miƙa hannu haka, sai ta ga hannunsa cike da yashi, sai ya bata, sai ta zuba a kwalba ta yunƙe shi. Ba ta taɓa gaya ma kowa wannan magana ba. Sai ran da shi Imam Hussein zai fita zuwa zai bar Madina, sai ya zo wajenta ya ce, ya umma, ya mata zan maki ban kwana. Sai ta shiga kuka, ita tana da labarin abin da ya faru, ta ɗauka shi bai sani ba. Sai ya ce mata, ina kwalban nan da kika zuba yashin nan? Sai ta haka. Ce, ka san wannan magana ne? Ta ce ba ta taɓa gaya ma kowa ba. Tunan da manzo Allah ya fata yashin nan ta zuba a kwalba, ba ta taɓa gaya ma kowa ba. Sai gashi da zai fita ya ce ta kawo mashi. Mamaki yadda ya san magana ne, ita ba ta gaya ma kowa ba, sai da ɗauko ta miƙa mashi. Ya sumba, ya shaƙa, sai ya ce mata, ya miƙa mata, ce in kin ga ya zama jini to an kashe ni. Ana kashe shi ko ya kwalban ya zo ya juya jini. To kun ga manzo Allah ya jaje. Mutanen gidansa sun jaje tun kafin nan. Jajen nan zauren na abu ne kuma, sannan kuma a yi masu umarce mu da mu riƙa yin jaje ɗin, ya zama lokacin jajen mu ne. Mu dinga tunawa da wannan waƙiya ɗin kuma ta jajen abin da ya faru. To jajen nan namu me yasa ke damu wasu mutane? Tun da mu muke jajen mu ko? Me yasa ke damu za mutane suna ganin abin yana haɓaka ne. Kamar da ke ce shekara 40 da suka wuce al'adan cika ciki ne ana, yanzu ya kau. Yanzu kuma Ashura ya zo ya zauna. To maƙiya ba su ƙyale mu ba. Sun ta ƙoƙarin ta kowane hali sai sun kawa. Da hiloli ne da wani irin abu ne har ta kai ma dai har suka fara buɗe mana wuta. Wace ab, ku ba ku san muna jajen an kashe bayan Allah ne ba? Ku ba ku gane wannan ba? Saboda haka yanzu mu da muke jajen an yi kisa sai kuma ku zo ku kashe mu sai mu fasa. Ai kun ƙara ne. Yanzu kun ga lokacin daidai wannan lokaci kamar da ke ce muku sai ya zo jajen mu na bana ya zo duk da tuna ranar Kudus, don Kudus shekara 9 da suka wuce ya auku daidai wannan lokacin da aka buɗe wuta a Zaria a taron Kudus, aka kashe mutum 34. Kuma ce muku da zan ke ce muku akwai ma shekara 4 da suka wuce da aka buɗe wuta a ƙofan Eagle Square, tsakanin Square da Secretariat, aka kashe waɗansu ba'adin 'yan uwa, sannan kuma aka kakkama wasu wanda har yanzu suna nan tsare a gidan yarin Kuje. Haka mu ko da lokaci muna tuna waɗannan waƙoƙin ne. To babban waƙiya ita ce wannan Ashura. To haka lokacin da muke tunawa, in ku a wurin ku za ku kawar da tunawan ne da harbi, sai dai ku haɓaka. To na san har bara sun harbi Ashura. Bara sun harbi Ashura a Zaria. Suka kashe mutum uku ne ko? Ciki har da yaro na Muhsin Badamasi a ba Ashuran bara. Sannan kuma nan ma sun haukata ko, amma dai Bai kai ga an kashe wani ba. To har muka ke ce musu, muna nanata musu cewa ko ku yi harbi ko kada ku yi harbi, ba za mu taɓa fasa Ashura ba. Ba ran za su ba. Kuma harbin ku sai dai ya haɓaka, ba za ku taɓa rage komai ba, sai dai haɓaka. Abin ya dinga haɓaka kenan. Da tsoron su kare ya dinga haɓaka, ba su ganin da ya haɓaka ɗin. Iraq a dama can ana yi, an daɗe ana yi, kuma jama'a suna zuwa da ƙasashe daban-daban, amma 'yan shekarun nan sai ya juya, ba abin da ba su yi ba a Karbala, har harbi da suka je suka mamaye ƙasa, har harbin abin suka yi da igwa daga wajen gari ya faɗa dandazon masu tafiyan 40 da masu ashu, amma duk dai haɓaka ya ta yi. Wani taron Ashura da na gani shekarun baya, tana ya kai shekara kamar nawa, ko ya kai 20 da suka wuce, na jin ya kai 20. Sai wani a BBC ne, wani mai bayanin su da Ingilishi, sai yake cewa duk wanda ya ce yake ganin cewa waɗannan mutane ba za su iya tafiyar da gwamnatin musulunci ba, to faɗa kawai ke. Ya ce nan abin da kuke gani ke tare da mutum kamar miliyan 6 ne suke wannan taro, ba 'yan sanda ko soja, amma komai yana tafiya lafiya lau. To ina jin su kudan baki ne, bature ne, abin ya burge shi ne sai ya faɗa. To da yake kuma kai tsaye ne, da ya aika musu rahoto ne da sun cire. To amma sai ya zama mubashir, kai tsaye ne yake faɗa. Yana cewa wannan taron da kuke ga miliyan 6, wannan kamar shekara 20 da suka wuce ne taron Ashura a Karbala miliyan 6. To yanzu ko yanzu ai kaga nunnun kawa ma zai yi. Yanzu ka kamar da ce in ka zaka kana kallon channel mai suna Karbala, yana nan ma yana nuna wani kai tsaye, zaka ga irin wuce ɗin mutane, ainihin yadda suke da dafifi akan da suke jajen wannan lokaci. To wani abu ne wani shi wannan ina jin wannan shi wannan baturen zumuɗi ne bai shi ya faɗi wannan cewa ne za mu abu a tsare tsare tsaf, ana tafi da komai lafiya lau, abin kuma ya kafa dawa. To banda wannan shiga tambatsa ko ina. To a wannan ƙasar tamu na san muna tsare shekaru kamar ina jin wani shekara ne 2217, na jin da 17 ne, ana lissafin garuruwan da ake zaman makokin Ashura a Najeriya. Sai ana cewa duk wanda bai ga garinsu bai kawo. Sai ana cewa yanzu garuruwan sun kai 30, sun kai 40, kafin ƙarshen Ashura garuruwa sun kai 60 da wani abu. Ga muna ta mamaki. Sai kuma aka shekara ta dawo, sai aka sake ƙari, samun ƙari, aka ce ai an yi Ashura a garuruwa ya kai 90. Sai ga sai ana cewa yanzu ya kai 100 da wani abu. To yanzu majalisi da aka fara bana, an fara aka fara cewa yau yanzu an sami 220, yanzu aka kai 234. To a jiya dai sun ce 551.
صل على محمد وآل محمد.
Kuma ƙaruwa suke. Wato komin girman gari sunan garin kawai ake rubuta. Kamar Abuja zai za a je a ce Abuja ne kawai, Kaduna Kaduna kawai, Zaria za a ce Zaria ne kawai, Kano ma za a ce Kano ne kawai. To amma in akwai wani ƙauye kusa wanda su ma suke, sai a sa sunan ƙauye, an lura ai. Amma in a cikin garin ana yi a wurare daban-daban daban-daban, ba su ake rubuta ba. Za a ce za a fara sunan garin ne kawai, ko da ana yi a wurare daban-daban ne a garin, za a faɗi sunan garin ne kawai. Amma in akwai wani gari kusa a waje wanda aka gan shi daban ne, to sai a sa sunansa. Kun ga ba a sa na unguwanni kenan ko? Yawwa. To na garuruwa ne kawai suke sa, birni da ƙauye. Ya zuwa jiya dai sun ce 551. To na san kuma yanzu ma kila ma ya ƙaru. Ta mu don sa ce an ba su ga garin su ba su turo. Sun sai to su ma ga garin su ma suna yi da hotuna gashi na sai. Wani suka ga hotunan kuma za ka ɗauka wani babban gari ne, sai ka ga kamar ƙaramin gari ne, amma mutane wulululu. To kuma ka ga da yara, yawwa, yara ƙanana. Na san waɗannan tsofaffin da suka yi mana buɗe mana wuta, tsinannu, Daga ɗan shekara 80 yana kashe, yana kisan kai. Ko me zai, ko yaushe zai rayu, zai rayu zuwa yaushe ne oho. Yanzu ma fa haka ba ya jin daɗin abinci ba. In ya ce bai ji gishiri ba, a zabga gishiri ce babu. Amma shi ne ke kisan kai. Shi da shekarun masu ƙarga sun ƙare, mutum ya haura 80 yana kisan kai. To yanzu to yara ƙanana, to kaga ku abin ɗagowa kenan. To kun ga kenan ashe sauran Imam Hussein shine aka amsa wannan talbiyan nan da ya yi, kiran nan da ya riƙa yi lokacin da ya zama shi kaɗai ya rage ba mai taimako. Ya yi kiran halmin nasirin yansuruna.
Labbaika ya Hussein.
To wannan ne fa ake masa talbiyan, shine ma'anar labbaika ya Hussein. Da wasu wawaye da masu suka wai an ce ya Hussein, wai ana bauta masa. Ce to ku tambaye su masu cewa ya Hussein ɗin su me suke nufi mana. In kun ji sun faɗa ko ba ku yarda ba sai ku ce haka suka ce. Wanda duk ya ce maka ya Hussein yana nufin ya yi talbiya ne, ya ansa masa ne. Wannan kiran nan da yana neman taimako yayin da abu ya kai ƙarshe, ya zama ba mataimaki. Sai Imamu Zainul Abidin shi kaɗai yana mafa da rashin lafiya, ya ta karkara ya fito da ƙyar da ya ji wannan kira. Sannan sai ce masa da Zainab ta ce ta mai da shi don kar a bar gidan annabi ba magaji. To wannan kiran da ya yi a falalin daji, to shine har yanzu ake masa talbiya. Yanzu hushud ɗin nan na mutane da kake gani dafifi duk suna talbiya ne ga Imam Hussein, suna ce mashi labbaika ya Hussein. Kuma wannan in ka ga labbaika ya Hussein ne inda ya yawaita ya yawaita yawaita, ƙarshe me zai faru? Ko an ƙi ko an so. Na san ma an ƙi ɗin maƙiya su ƙi, Yazidawa za su ƙi, su ne fara'ina, su ne fir'aunoni, na marudawa, fir'aunoni, Yazidawa, tsinannu la'anannu, wanda suka ce su za a bi ba za a bi Allah da annabi ba. To su kuma suna su ƙarshen su ya zo insha Allahu azim. Tabbatan addini ne da wannan muke ƙara tarbiyya, muna ƙarawa. Wanda ya ƙi in ya so ya fashe ya mace, amma mun dinga labbaika ya Husaini kenan insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.